Wannan zaka tarar cewa maza da yawa suna gudun wannan ɓangare ko da ba ta da yara, balle mai yara. Idan kaga ana rububin auren bazawara mai yara, to zaka tarar cewa an ga an ban mata wata tarin dukiya ne da za a aure ta ba dan Allah ba, sai domin a zo a ci moriyar ganga a yau da aya da kore da sunan aure. To irin waɗannan zawarawa su suke fuskantar matsaloli da yawa. Za ki ga kina son ki aure, baki wuce shekarun aure ba. Yan uwa masu kallo da saurare na wannan tasha ta Hula da Kallabi, barkamu da wannan lokaci. Muna fata kuna cikin ƙoshin lafiya. Yau ma Allah mai kowa mai komai ya sake nufa, gashi mun haɗu a wani sabon bidiyo. Yau bidiyon namu zai yi magana ne akan auren zawarawa ko kuma auren bazawara. Bazawara mai ‘ya'ya ko mara ‘ya'ya. To amma yau wannan zai yi magana ne specifically akan bazawara mai ‘ya'ya, musamman irin wannan da aka mutu aka ba su da yara. Ku biyo mu a hankali, za ku ji dalla-dalla da abin da ke faruwa da kuma abin da ya kamata a yi ga mu maza. Idan wannan karan ne ku fara zuwa wannan tasha ta Hula da Kallabi, ku danna mana wannan alama ta subscribe, ku yi liking kuma ku yi sharing domin sauran 'yan uwa su gani su amfana. Idan kuma sake dawowa kuka yi wannan tasha tamu, muna godiya da yadda ake ƙauna wannan tasha, ake kuma kula, ake kallon bidiyoyinmu, muna godiya. Kamar yadda muka riga muka sani, Allah ya kama wani zamani da muke ciki na yawan zawarawa da ƙanana da manya da kuma waɗanda ma suka daɗe ba su yi aure ba. To amma za mu yi magana ne akan zawarawan. A zawarawan ma za mu yi magana akan waɗanda suke da 'ya'ya, ko dai aka sake su tare da 'ya'yansu, suke zaman su tare da 'ya'yansu, mazajen nasu sun ba su da yaran da kuma wahalar yara, kuma waɗanda ta Allah ta kasance, ma'ana iyayen yaran maza suka rasu suka bar matan da yaran. Zaka tarar wasu an mutu an ba su da tarin dukiya, su kuma ƙarshen ta ma a gidan haya aka ba su. Wasu zaka ga an mutu amma uwar tana da iyaye, ita ma tana da ɗan ragowar gatanta. Wata kuma zaka ga ita ma babu iyayen, babu ma masu taimaka musu. To amma da rufin asiri, ma'ana ko an mutu an bata a gidanta da yaranta, ma'ana gidan mijin da ya rasu, ko kuma an bata da wani aiki da take yi, take ɗan kula da yaranta. Wata zaka ga tana da yaran amma yaran ƙanana ne, ba su wuce a munzalin da za a ce komai yi musu ake ba. Wasu kuma sun tasa sun kai munzalin amfanuwa. Ko ma dai me, idan aka zo batun aure a yanzu, zaka tarar cewa zawarawan ma da suke ƙananan zawarwari ne, ko kuma wanda ake kira sauta gawawa da ma dai ko menene, suna wahala auruwa. Kai akwai 'yan matan ma da zaka tarar sun kai shekarun da wata in ka ganta sai ka ce bazawara ce, amma budurwa ce, bata sami mai aure ba. To balle a zo ga zawarawa. Wannan zaka tarar cewa maza da yawa suna gudun wannan ɓangare ko da ba ta da yara, balle mai yara. Idan kaga ana rububin auren bazawara mai yara, to zaka tarar cewa an ga an ban mata wata tarin dukiya ne da za a aure ta ba dan Allah ba, sai domin a zo a ci moriyar ganga a yau da aya da kore da sunan aure. To irin waɗannan zawarawa su suke fuskantar matsaloli da yawa. Za ki ga kina son ki aure, baki wuce shekarun aure ba. Domin me? Domin ki rufa kanki asiri, ki kuma rufa wa 'ya'yan da kike tare da su asiri, ki samu wata garkuwa, ki samu ladan aure, sannan kuma shi mijin ya zama kamar wata garkuwa ne ga 'ya'yanki. Za ki zauna cikin mutunci. To amma sai ka tarar cewa ta yaya mace za ta gane cewa wanda za ta aura dan Allah zai aure ta, ba dan dukiyar da take tare da ita ba? Domin abun yana da wahalar ganewa. Kowa zai zo ne ya nuna miki dan Allah zai yi, amma kuma ƙarya ne da yawansu. To wani abu da ke ba wa matan nan tsoro da yake sawa ba sa samun kwanciyar hankali, kuma akwai mazan da suke suna nan wanda idan auren ne dan Allah za su yi, suna so su ga sun taimaka wa irin waɗannan matan, domin irin waɗannan matan su ya kamata a dinga taimakawa a aure su, domin ko da dan saboda nauyin da suke tare da shi. Domin shi maraya idan ka yi riƙe shi lada ne mai yawa na kula da shi, ga kuma na aure ita kanta a matsayinta na bazawara. Bari in gaya muku maza, in ba ku shawara, duk masu niyya irin ta wannan alkhairin, to kada su ja baya. Babban abin da zai sa mace ta yadda da kai, ko an yi auren ta saki jiki da kai, ta baka kyakkyawar kula da ya kamata ta baka a matsayinka na mijinta, sai ka riƙe wasu abubuwa da za mu lissafo su ɗaya bayan ɗaya. Da farko dai, idan har Allah ya sa ka ganta kun yi magana, babban abin da mace take so a rayuwa, kuma kowace ce, in kana so ta saki jiki da kai, ta ma yarje maka da auren, na farko ka nuna ƙauna ga 'ya'yan nan nata, kada ka nuna ƙyamata. Kafin ta nuna ma cewa ya za ka riƙe min yarana, kama nuna mata kai saboda taimakon ma ka riƙe yaran shine abin da kake so a rayuwarka, ka haɗa da naka, 'ya'yanta 'ya'yanka ne, ɗa na kowa ne. Kuma riƙon 'ya'yanta a wurinka tamkar wani aikin alkhairi ne, kamar wata ibada ce za ka yi ta musamman. Ka kuma nuna wa 'ya'yan ƙauna. Duk da cewa wasu yaran akan samu za ka tarar cewa suna kishin uwarsu bayan ubansu ya mutu, musamman in sun tasa, suna kishin su ga ta yi aure. To duk wannan kar ka duba shi, ita kake so, in dai har ta amince ma kar ka damu. Su ma ka nuna musu soyayya da ƙauna, ta tabbatar cewa eh, kana ƙaunar 'ya'yan nata. Kuma duk wani abu da zaka yi daidai samun ka, daidai ƙarfinka, kar ka ɓoye mata, ta san iya ƙarfinka, ba wani abu ba ne. Idan tana aiki ko tana kasuwanci, ka nuna mata goyon baya da ƙarfafa mata gwiwa akan abin da take yi. Kar ka nuna mata cewa ba za ki kaza ba, in na aure ki ba za ki kaza da sauransu. A'a, ka ɗauka cewa wadda za ka aura, za ka auri wacce ta san ciwon kanta ne, mace ce wadda ita sai dai ta wani faɗa ita a yi mata ba. To idan ka fara mata waɗannan abubuwan tun kan ka aure ta, za ta fara sakin jiki da ita kai, da kuma yadda cewa eh, lalle ta samu wanda zai kwantar mata da hankali su ƙarasa rayuwarsu tare. Sannan abu na uku shine, idan har tana da an mutu an bata da dukiya, kada ka taɓa nuna cewa kana kwaɗayi ko kuma ka kai idonka gurin abin da bar mata na 'ya'yanta da ita. Kar ka kuskura. Idan ta gayyace ka, ta kawo ko kuma ta nuna maka gashi gashi gashi, in shawara ce ka bata shawara, amma kada ka kuskura ka nemi wani abu daga cikin abin da aka bar mata na gadon 'ya'yanta da nata. Wani abu ne wannan idan ta ga dama ta yi na harkar aure tsakanin kai da ita, amma kar ka taɓa nuna, ka nuna mata kai kana gudun taɓa kayan marayu ma, domin masifa ce. Wannan abun zai sa ta ƙara sakin jiki da kai, ta kuma yadda da kai, ta kuma samu kwanciyar hankali, ka samu duk abin da kake so a wurinta a matsayinka na mijinta, ita matarka, na ɓangaren ibada aure. Wannan zai sa ta ƙaunace ka fiye da yadda kake zato. Sannan kuma za ki jiki da kai sosai, kuma wannan abun zai ƙarfi su kansu 'ya'yan nata za su so ka in ma da ba sa son ka. Sannan kuma za kai kanka za ka samu nutsuwa, domin me? Domin za su mai kai tamkar mahaifin nasu, kamar yadda ita ma za ta ɗauke ka tamkar kai ne mahaifin nasu. Kuma wannan shine abin da duk wata 'ya mace da take da 'ya'ya da aka mutu aka batta, kullum buƙatar ta waye zai mata irin wannan riƙon, ya riƙe ta tsakani da Allah, ba don dukiyarta ba, ba kuma don a wato wani kyanta ba ko wani abu, a'a, ya riƙe ta tsakani da Allah, su zauna zaman ibada na aure. To abin da yake wahala kenan ga sauran maza, kowa yana tunanin ai ɗawainiya ce, ai wahala ce, ai waye, a'a. Wani lokacin idan har dan Allah za ka yi, ka je tsakanin kai da ita, za ku iya daidaitawa. In yadda za a riƙe gidan ne, idan za ku dinga taimakawa ne kai da ita, sai a gudanar da harkokin gida hankali kwance. An san ba kai ka haife su ba, kuma an san cewa wataƙila ba ita kaɗai ce matarka ba, kana da wata ɗawainiyar. To ba lallai ne a ce sai ka ɗau nauyin su 100% ba. Wannan ma kai shi kansa wani babban aiki ne mai lada. Da haka za ku iya tsarawa tsakanin kai da ita, to ga yadda zai kasance, zan dinga taimakawa da kaza da kaza ta ɓangaren ki, ke ma sai ki duba ki ga me ya kamata ki yi, domin a tare a rufa juna asiri, a samu ladan juna. Idan har mazaje za mu dage da irin wannan abubuwan, ba ƙaramin alkhairi za mu dinga haifarwa a cikin al'ummarmu ba, kuma za mu rage wato mata da suke buƙatar taimako, musamman iyayen 'ya'ya wanda ake mutuwa ake barin su da marayu. Ka ga mace ta rasa inda za ta sa kanta, ita ce nan, ita ce nan, babu wani mai tallafa mata. Domin yanzu ɗan uwa ma ba kowa ne yake da zumuncin da zai iya taimakawa matarka ba idan ka mutu ka barta da marayu ba, ba kowa ba ne. Idan ka ga yanzu wannan zamanin ka mutu ka bar 'ya'ya ana rububin su, wannan zai ɗauka, wannan zai ɗauka, to tabbas ka bar wata gagarumar dukiya da kowa yake fatan ya mora daga ciki idan ya ɗau ɗanka. Idan ko baka bar komai ba, to fa kenan, sai dai Allah ya kula ma da 'ya'yanka. Babu wani wanda zai zo ya ɗau ƙara. Akwai su, ba za a ce babu ba, amma ɗaiɗai ne, ɗaiɗai ne, ba su da yawa. Don haka wannan shine shawara, mu dage mazaje, mu taimaka mu yi aikin alkhairi. Masu kallo da saurare, muna fata kun ji daɗin wannan bidiyo. A nan muka kawo ƙarshen sa, da fatan za a tara a gaba domin samun makamantan irin wannan bidiyo. Muna.